Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Hausawa na cewa komai nisan dare gari zai waye, domin kuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta sanya lokacin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 44 a watan Nuwamba mai zuwa. A ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke na raba tirelolin abinci a jihohi 36 da ke faɗin Najeriya, jihohin Adamawa da Yobe sun bayyana cewa har zuwa yanzu ko buhu ɗaya bai zo jihohinsu ba. A yayin da gwamnatin Jagaban ke ci gaba da jinjina wa matasan wannan ƙasa bisa yanda suke ci gaba da barranta kansu wajen shiga zanga-zangar da take karatowa. A gefe guda kuma masana harkokin tsaro na bayar da shawarwarin da ya kamata al'umma su bi don kauce faɗawa tarkon ɓata garin da ake zargin shigarsu cikin ta. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Biyo bayan karatowar lokacin gudanar da zanga-zangar lumana da matasan Najeriya ke shirin shiga ranar 1 ga watan gobe, tuni gwamnatin tarayya da jihohi suka shiga shiri kayan da na'in wajen ganin sun tabbatar da samar da tsaron lafiyar al'umma da kuma dukiyoyinsu. Domin kuwa nan Kano ma Injiniya Abba Kabir Yusuf kiraye ga matasa da su kauce dukkan wani yunkuri na ingiza mai kan turuwa da za a yi musu wajen aikata abin da bai dace ba ko kuma barnatar da dukiyoyin al'umma da kuma ta gwamnati a yayin gudanar da zanga-zangar. Bisa wannan dalili na shirin Kowane Gauta ya tattauna da masanin tsaron nan Kaftin Abdullahi Bakoja da mu mai ritaya, wanda ya bayar da wasu shawarwari da ya kamata al'umma su bi don ganin sun kauce dukkanin wata barazana da ake tunanin lamarin zanga-zangar zai zo da su.
Mutane su guji wuraren da ake tsammanin zanga-zanga zai gudana ko kuma wuraren da ake cinkoso domin gujewa tsintan kai wato cikin rikici ko kuma haɗari. Sannan kuma akwai buƙatar yin amfani da hanyoyin sadarwa kamar wayar salula, social media da sauransu domin samun bayanai na yau da kullum kan yanayin tsaro da kuma yadda ake gudanar da zanga-zangar. Sannan kuma lalle mutane ya kamata su kasance cikin natsuwa da kuma bin dokokin da hukumomin tsaro suka shimfiɗa domin kaucewa duk wani rikici ko tashin hankali. Sai kuma akwai buƙatan a kula da yara da tsofaffi, musamman ma a lokacin da ake cikin zanga-zangar, domin tabbatar da cewa ba su tsinci kansu cikin haɗari ba. Sai kuma akwai buƙatan mutane su riƙa taimakon juna a lokacin da ake zanga-zanga, kamar wato sanar da juna hanyoyin tserewa ko kuma taimakawa wajen kare juna daga duk wani abu da zai iya kawo haɗari. Sai kuma akwai buƙatan wato mutum ya kasance idan ba lalle ba ne, yana da kyau mutane su tsaya a gida domin kaucewa shiga cikin haɗarin zanga-zanga.
Sai dai Kaftin Abdullahi Bakoji na bayar da waɗannan shawarwari ne, shi ma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, Abubakar Kabir Abubakar Babawo, ya zo da shawara ga 'yan kasuwa, inda ya ce su kaucewa buɗe shagunan su har zuwa lokacin da komai zai lafa.
Muna jan hankali ga ɗaukacin 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, musamman nan jihar Kano, da su guje wa buɗe guraren kasuwancinsu. Mun a dukkanin wani abin alkhairi ba a rasa ɓata gari da za su shigo kuma su yi amfani da wannan abin domin su cimma manufarsu. Muna kiran 'yan kasuwa da su ba da haɗin kai baki ɗaya, kowa ya kare dukiyarsa, kuma kar a buɗe kasuwanni, kar a buɗe shaguna, kar a buɗe dukkanin wani gurin siye da siyarwa daga gobe 1 ga wata da za a fara wannan zanga-zanga a faɗin ƙasa baki ɗaya. Muna fatan matasa maza da mata da aka ƙudiri niyyar fita zanga-zanga ta lumana, za a yi wannan zanga-zanga ta lumana kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama, kuma za a yi ta cikin mutunci da tabbatar da cewa saƙo aka fito don a gaya ma gwamnati, wanda wannan halak ne na a gaya ma gwamnati irin halin da ake ciki ta hanyar da ta dace. Muna kuma fatan insha Allah rabi jami'an tsaro za su ba da kwakwarar gudunmawa daga sama har ƙasa domin a gudanar da wannan zanga-zanga cikin lumana ba tare da an samu asarar rayuka, lafiya da dukiyoyin al'umma ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna godiya da irin ƙoƙari da yake a kodayaushe na ganin cewa an samar da kyakkyawan yanayi na zaman lafiya domin 'yan kasuwa su ci gaba da harkar kasuwancinsu lafiya a jihar Kano.
A daidai lokacin da Abubakar Babawa yake bawa 'yan uwansa 'yan kasuwa wannan shawara ne, muka jiyo babban mai taimakawa shugaban ƙasa a kafafen yada labarai, Abdulaziz Abdulaziz, na miƙa godiyarsa ga matasan Najeriya bisa irin yadda suka fahimci kyawawan manufofin gwamnatin Jagaban Ta yadda suka ƙauracewa waɗanda ke ƙoƙarin ingiza su shiga cikin zanga-zangar.
Muna farin ciki matuƙa da gaske ganin yadda matasanmu musamman suka fahimci wato kiraye-kiraye da aka riƙa yi, wanda malaman addini da sarakuna da kuma ita gwamnatin tarayya suka fito suka yi jan hankali akan a guji wannan al'amari da wasu suke ƙoƙarin shiryawa, wanda aka kira da sunan zanga-zanga, wanda amma duk wani mai hankali ya san cewa abu ne wanda yake kura a rufe da fatar akuya, wanda abu ne da ba zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Alhamdulillahi, na ga yadda matasa musamman a kafafen yaɗa wato sada zumunta na social media suke ta fitowa suna ƙara wato nesanta kansu da wannan al'amari da wasu ke ƙoƙarin shiryawa, kuma suka nuna sun fahimci wannan wato jan hankali, gargaɗi da gwamnati da kuma iyayen ƙasa akan cewa wannan ba abu ba ne da zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido, kuma abu ne wanda mun gani ya jefa wasu cikin bala'i, don haka abu ne da ya kamata a ce an guje shi. To gaskiya ina yaba wa waɗannan matasa.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, babban mataimaki ga shugaban ƙasar Najeriya a kafafen yaɗa labarai. Don nan kuma bari shirin ya karkato zuwa batun zaɓen ƙananan hukumomi da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta bayyana cewa za ta gudanar da shi a ranar 30 ga watan Nuwamba mai zuwa na shekarar 2024. Har ma shugaban hukumar, Farfesa Sani Malumfashi, yake tabbatarwa manema labarai cewa kowace jam'iyya na fara yaƙin neman zaɓenta tun a ranar 6 ga watan Satumbar.
Za mu saki mahanga ta zaɓe ranar Alhamis daga 15 ga watan Agusta zuwa ranar Asabar 31 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2020. Sannan jam'iyyu za su shiga tallata hajarsu daga 6 ga watan Satumba zuwa 12 na dare na 29 ga watan Satumba shekara ta 2020. Jam'iyyu za mu ba su dama su fitar da 'yan takara kuma su mika sunayen 'yan takarkarin da suka fitar da su domin tantancewa. Zai fara daga 19 ga wata na Satumba zuwa 30 na Satumba na wannan shekara 2024. Za mu sai da fomai na gani ina so daga 1 ga watan Oktoba zuwa ranar Laraba 16 ga wata na Oktoba na wannan shekara mai albarka na 2024. Sannan a mika mana wannan fom din bayan an cika shi ranar ko kafin ranar Juma'a 18 ga wata na Oktoba ko kuma ranar Juma'a din 18 ga na Oktoba na wannan shekara na 2024. Tantance 'yan takara zai fara daga 18 ga watan Oktoba zuwa 25 ga wata na Oktoba din. Sannan za mu saki sunayen 'yan takarkarin da suka zama cancanta da ma waɗanda ba su cancanta ba idan an samu a ranar Juma'a 15 ga wata na Oktoba. Sannan za mu saki sunayen 'yan takarkaru wanda suka cancanta din ranar Alhamis 28 ga wata na Oktoba. In Allah da election wato zaɓe zai kasance ranar Asabar 30 ga wata na Nuwamba na 2024. Daga 30 ga wata na Nuwamba din zuwa 1 ga wata na Disamba, in Allah yadda za a saki sakamakon zaɓe.
Sai dai shugaban hukumar zaɓen, Farfesa Sani Lawan Malumfashi, na tsaka da kunna koriyar danja ga masu buƙatar kujerun ƙananan hukumomin. Sani Idris ɗan Kunkuru ke zuwa da wani saƙo ga kantomami 44 da ke faɗin jihar nan, har ma yake aika musu saƙon cewa waɗannan kujeru da suke son su tabbata a kai kwalelan kare da hantar kura.
Na zo domin in ja kunnen wannan kantomin. Waye ake ku? Waye ce ku yi takara? Me kuka an bana mutane da za ku yi takara? Oga Kwankwasa da ya faɗa ya ce ba za ku yi takara ba. Deputy gwamna ya ce ba za ku yi takara ba. Abba Gida Gida ya ce ba za ku yi takara ba. Yanzu ya ku haɗe kanku ku 43 ku ce wai takara za ku yi. Ba kuka an banawa. Gwamnatin nan fa ta taimake ku, ba ku taimake ta ba, ba ku taimaki mabiyanta ba, domin dama majoritin ku ba wai fa ƴan Kwankwasiya ba ne. Kuna can kuna yan shayi aka ba ku. Yanzu kuma da kaji za su kira aiki sai ku ce takara za ku yi. Yanzu ba kan domin nan guda 44 ƙwaya ɗaya ne ba takara na Ungogo. To ku me kuka wa mutane har da za a zo a zaɓe ku? To ai in ya muri ma bi ku amfani a jihar Kano, domin SNH har ya iya zuwa ya nemo ayyuka guda biyar a cikin Sabon Gari, ya nemo makaranta a Sabon Gari. Ku kuma ba abin da kuka yi. Duk da Malam Sani ka yi ƙoƙari na misali kan to nasara mai amfanin sa.
Amma idan kana faɗin haka, kai me garin gamin ka da wannan faɗan 'ya'yan kaɗanya?
Ai dole mu shiga mai magana domin a Kwankwasa adalci. Kwankwasa baya magana ya canja. Haka Abba ma, haka kuma Abdulsalamu. Ya za a yi an gaya muku ba takara, duk wanda aka bai kantoma ba zai takara ba? Yanzu daga jin kun ji daɗi.
Amma waye ya faɗa maka haka?
Wannan magana ba wasa ba ce. Kwankwasa jagoran NPP ya tabbatar.
Da kalaman na Sani Idris ɗan Kukuru ne kuma za mu ɗauki kalaman mu fita Sani ɗan Dimir daga jam'iyyar NNPP da ya leƙa ƙaramar hukumar Tudun Wada tallan gwaninsa a can, wato Honorable Kabir Dalauda.
Yaba wannan ɗan tahaliki Honorable Kabir da Lauda, wanda ya fito daga cikin wannan karamar hukuma ta Tudun Wada, wanda jajirtacce ne shi, lungu da sa'o kullun aikinsa talar tsarin Kwankwasiya da tarin Abba Gida Gida. Wannan bawan Allah, irin abubuwan da ke na taimakon ɗalibai a jihar Kano sa muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kano a tabbatar da wannan mutumin a matsayin ɗan takarar ciyaman na Tudun Wada, domin automatic ticket talakawa shi suke yi, domin an ɗauke shi ma kamar bawan talakawa a cikin tafiya da ake a Kwankwasiya.
Dimurmur ɗan Tudun Wada ne?
Dan karamar hukumar Dala ni, amma ni on rawul ne, shi ake cewa Dimurmur Kwankwasiya International. Tana da kira ga mai girma gwamna Alhaji Honorable Kabir da Rauda, ya cancanta ɗauko wannan kujera. Duk wani dattijo da yake karamar hukumar da shugabanni da mata da maza, kowa cewa yake Kabiru da Lauda, domin mutum ne shi mai jin kan talakawa.
A ina aka je su?
A na je ne bincike, sun tabbatar da cewa Kabiru da Lauda shi suke buƙata a bashi wannan kujera ta kamar hukuma, domin dan halagare shi ya taimaki tsarin Kwankwasiya.
A daidai lokacin da Muftahu ɗan Dimurke tallata gwaninsa a ƙaramar hukumar Tudun Wada, shi kuma Sunusi Mustapha ɗan Alhaji, wakilin matasan ƙaramar hukumar Gwarzo na jam'iyyar NNPP, zuwa ya da yabo ga Sanata Barau Jibrin Maliya bisa wani aiki da ya musu, har ma yake cewa ita siyasa ai ba gaba ba ce.
Ana miƙa sako na 'yan garin Malama da ke yankin ƙaramar kuma Gwarzo wanda suka amfana da ginin sakandare a wannan mazaɓa ta Jama'a. Wannan mazaɓa tana da tarihin rasa sakandare kusan sama shekara 20, wanda ina ganin a faɗin ƙaramar kuma Gwarzo mai mazaɓu 10, kowace mazaɓa tana da makarantar junior da senior sakandare, amma 'yan mazaɓar Jama'a sai dai su tafi wata mazaɓin da ke ƙaramar kuma Gwarzo, amma babu ita a mazaɓar Jama'a. Kuma mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda shine sanatan Kano ta Arewa, duk da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, mu muna jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, shi na jam'iyyar APC, amma shine cire mana kitse a wuta. Shine mutanen mu suka ga cewa tunda kishin gari muke da kishin al'ummar mu, ba duk wanda ya zo ya kawo abin ci gaba a wannan mazaɓa mai albarka za mu fito mu yaba mashi domin mu ƙara mai ƙarfin gwiwa domin ya ci gaba da tiri-tiri da abin da shafa harkar ci gaba na al'umma.
Kalamanka suna nuni da cewa kamar an yi zaton wuta a makera sai aka ji wuta a masaka.
A to, ai mu yan kishin ƙasa ne, mu wakilan al'umma ne. Wani ɓangaren Kwankwasiya din ita take yi, amma dai wannan abu ne wanda muke da kishin ruwan sama da shekara 20, kuma sanata ya zo yi. To kaga in dai muna yi dan al'umma, muna yi da gaske, to ya kamata mu fito mu cire siyasa mu yaba mashi. Sannan sako na biyu, mu da muke yan Kano mazauna Abuja, wanda duk abin da aka yi na kamfen din Sanata Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, muna yi motoci da harkar zaɓe da kamfen mu zo mu dafa. Amma abin takaicin shine ba a ɗauki wata kujera an yi tukuici da ita ga al'ummar jihar Kano da suke zaune a birnin tarayya suke neman abinci.
Sunusi ɗan Alhaji na tsaka da yabawa sanatan Kano ta Arewa ne muka jiyo babban hadimi a gidan Sanata Barau, Adamu Abdullahi Karkasara daga jam'iyyar APC, na yaban sanatan a lokacin gudanar da rabon takin noma da ya yi a Kano ta Tsakiya zuwa Kano ta Kudu, har ma yake bayyana cewa Sanata Barau wakilin kowa ne.
Mai girma sanata ya ƙaddamar da rabon ba da taki a Kano Central da Kano ta Kudu. Wannan tsarin rabon takin dama already an yi shi tun farko lokacin da za a fara zagayen ƙananan hukumomin Kano ta Arewa, wanda su ne haƙƙi wanda yake wuyan sanata. Amma mai girma sanata da yake ya yarda cewa shi shugaba ne, yana da haƙƙi akan kowa, kuma kowa yana da haƙƙi a kansa don ya kai masa tallafi ya agaza masa. Yau manoman da suke Kano Central da Kano ta Kudu an sa su cikin farin ciki domin Sanata Barau Jibrin ya kawo taki kyauta, ya ce a raba wa mutanen da suke Kano Central da Kano ta Kudu. Ni a karamar hukuma ta Tarauni, sanata ya ce a bamu buhunhuna kusan 200 da wani abu, a nemi caucus na jam'iyya a ba su buhu 50, sannan esco na local government suna da buhu 52, sannan ciyaman da sakatare na kowace karamar hukuma yana da buhu ɗaya, sannan kowace mazaɓa za a ware buhu 10 wanda za a nemo manoma daga mazaɓar a ba su wannan takin, buhu 100 kenan a karamar hukumar Tarauni. Jinjina wa sanata, wannan ta sa muke mamaki idan mun ji 'yan Kwankwasiya sun zo suna zance kun kasa yin abu, takin ma kun zo da shi kun ce siyarwa za ku yi, a bada kuɗi rabi ga wanda suke wa al'umma hidima.
Adamu Abdullahi Karkasara na wannan batu ne muka jiyo Sale Kala Kawo na taya tsohon MD kuma tsohon kwamishina a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Injiniya Wada Sale, bisa wata lambar yabo da aka bashi a matsayinsa na cikakken injiniya, har ma Karkasaran yake mika wani saƙo.
Mai girma tsohon MD, tsohon kwamishinan tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bayan taya murna kuma muna sake alfahari da duk wani dan jam'iyyar APC da wannan lambar girmamawa da ka samo a Abuja domin ka kura aikin injiniya. Kuma wannan shi yake nuna da gaske karatun injiniyan aka yi, ba ado ake da kalmar nan ta injiniya ba kamar yadda wasu da yawa suke ado da ita. Domin na yi zaton a wanda suke amsa kalmomin injiniya injiniya ɗin nan, mai girma gwamna zai tsinci kansa a cikin wanda wannan hukuma take girmamawa ko take karamawa ko take Ba da lambar yabo, sai na ga mai girma gwamna ba shi da wannan, bai halarci wannan guri ba. Ban sani ba shin aiki ne iwa mai girma gwamna yawa bai halatta ba, ko kuma wannan hukuma bata yadda da ingancin kwarewarka a matsayin injiniya ba shi isa bata gayyace ka ba. Domin kamar kai a matsayinka na gwamna aka gayyaci wani ma wanda kila mutanen Kano ba su san shi a matsayin injiniya ba in ba da ya je gurin karrama wannan ba. Da yanda aka gayyaci Idris Wada Sale ije ya amsa sunansa a matsayin injiniya, kuma ita taɓo bangon da kowane injiniya yake alfaharin ya taɓo ya taɓo, da ya kamata mai girma gwamna kai ma ka zama Kanawa sun yi alfahari da wannan kalma taka ta injiniya, kamar yadda yanzu iyali da yan uwa da duk wani ɗan jam'iyyar APC zai yi alfahari da Injiniya Idris Wada Sale dan ya kasance ɗan jam'iyyar APC.
Sale Kalakawa kenan daga jam'iyyar APC. Da wannan batu kuma bari shirin namu ya leƙa Kano ta Kudu domin ɗauko kalaman Abba Labbu Faruruwa daga can ƙaramar hukumar ta kai, inda har ma yake cewa tsohon wakilin su na majalisar tarayya ya gaza, musamman ma kan wata hanya da ya kasa kammala musu.
Yau shekara 5 da fara aikin hanyar nan. An yi program da shi ya faɗi adadin biliyon 6 da miliyan 730 da wani abu. Hanyar nan ta kai kilomita 40, amma har yanzu a cikin shekara 5 ɗin nan ba a yi kyakkyawar kilomita 2 ba. Ya zo kuma yana magana akan cewar shi ya shiga ya program ya gama wannan aikin hanya wanda ta kai kankin yanzu in ka biyo daga Kacako zuwa Dambazau, in dai a mota kake aka yi ruwan sama sai ka zauna ka jira gunda sai kai jiran kamar awa 2 ko 3 ruwan ya wuce da ka haura da motarka.
To an gani akwai abubuwan da yake gani na gazawa a jagorancin da ake muku a halin yanzu.
Mu yanzu ya magana cewa da gazawa ma a gun wanda muka zaɓa, tunda mu muka zaɓo shi, muna ganin kamar wani borin kunya yake yi.
Kamar ya borin kunya kuma?
Borin kunyar da yake yi, abin da ya gagare shi, ya ga wannan dan majalisar da ya hau bai wuce shekara 1 da dan wani abu ba, yana bibiyar aikin nan, zai zo ya dawo da aikin kuma ya wa talakawa abin da suke so, kuma yana wa talakawa abin da suke so.
To ai kai ma zai yi kake cewa, ba wai an riga an yin ba.
Duk matakin da zai bi akan a zo a ci gaba da wannan aikin yana nan yana kai yana bi. Muna yi kyakkyawan zaton yanda ya ɗauko tafiyarsa ai ba irin wancan ba ne. Wannan fa muka dangwala ƙuri'a muka zaɓe shi.
Shi wancan ba kuka zaɓe shi?
Ba shi muka zaɓa ba. Mun zaɓi Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu saboda mun san zai mana amfani. Wannan bai shiga primary election, bai yi komai ba, haka kawai aka zo aka ɗau kujera aka bashi, da ya zai ga kimar mutane.
Kuma da kalaman na Abba Labba ne za mu ƙarasa ƙaramar hukumar Sumaila, inda muka je wakilin su a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Zubairu Hamza Masu, na miƙa jinjina tare da yabo ga wakilin su na majalisar tarayya, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, bisa kawo masu wata katafariyar makarantar sakandare ta mata ta sojojin sama da ya yi a garin Rano.
Sake sanar da jama'a cewar zaɓen da muka yi ko kuma shigowar da muke yi ake yaƙin neman zaɓe da mu muka tallata wannan wakili na Ranabin Kura Kibiya, ko a wajen Allah Subhanahu wata'ala mun fita ba dan komai ba sai dan abubuwa na alheri da yake kawo wannan mazaɓa tasa da jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Right Honorable Kabiru Alhassan yake kawo wannan mazaɓa tasa. Wannan makaranta da ake ɗabbaka ta yau za a kaddamar da gininta, ba kawai ta Ranabin Kura Kibiya bace, ba kawai ta jihar Kano bace, ta tarayyar Najeriya ce gaba ɗaya. Ina tabbatar muku da cewa yawancin mutane na sani har da ni ban taɓa tunanin za a sami irin waɗannan ci gaba a wannan yankin a daidai wannan lokaci ba, amma saboda jajircewarsa ga abubuwan da muke gani. Kuma na sani yana ɗaya daga cikin hangen da yake yi, tunda mai girma sanata wannan shi ne Hassan ɗinsa, shi kuma Husaininsa ne, yana iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewar wannan yanki namu na Kano ta Kudu ya samu jiha.
Da kalaman na wakilin karamar hukumar Sumaila, Honorable Zubair Hamza Masu, za mu ɗauki kalaman Musa Gausu, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization, wanda ya zo da yabo ga jagororinsa a nan jihar Kano bisa irin ayyukan da suke yi wa Kanawa.
Ƙara yabawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf sakamakon inda yake tiritiri akan harkar lafiya, tare da shi kansa kwamishinan lafiyan Abubakar Labaran Nuhu, domin mutum ne ba sabon yanka rake ba. Tun daga lokacin da Allah ya sa ya zama kwamishinan lafiya ike ta tiritiri akan lafiya. An gyara asibitoci, an yi asibitin tafi da gidanka. Mai girma gwamna ranar makon ainihin yara da mata masu ciki da aka yi, ya ƙara jaddada magani kyauta ga mace mai ciki a jihar Kano, magani kyauta ga yaro ƙarami, domin shi kansa kwamishinan in banda a tsaye ike babu irin ƙoƙarin da baya yi a asibitocin nan tare da masu taimaka masa, musamman Mansur na Goda, shi ES na board, shi ma ya tsaya akan shugabannin asibitoci. Yanzu idan ka je asibitin Murtala, maimakon ka je emergency ka je yana karni ko yana wari, sai dai ka je yana kanshi. Haka idan ka tafi Sasunusi, haka idan ka tafi Nasarawa. Al'ummar jihar Kano sun ce mu yaba ma mai girma gwamna irin gudunmuwar da kake ba su akan lafiya. Sannan muna ƙara jan hankalin mai girma gwamna da kuma kwamishinan ayyuka na jihar Kano. Asibitin nan fa na Bammali har yanzu fa akwai matsala a cikinsa. Kwamishina mun ji ya ba da sati 2, amma har yau sati 2 ba ta yi ba ne na ayyuka.
Musa Magaji Gausu kenan daga jam'iyyar NNPP.
Da wannan kuma shirin zai dawo Kano ta Tsakiya, inda rigingimin siyasa ke ci gaba da ruruwa tsakanin magoya bayan Sanata Rufa'i Sani Hanga da kuma magoya bayan gidan Excellency Abdulsalam AA Zaura. Har ma muka ji Abdullahi Muhammad Rinji na mika wani sako biyo bayan hana wani shiri da suke zargin magoya bayan Sanata Hangan da yi.
Na ji mutanen Sanata Rufa'i Sani Hanga suna nema su wanke Sanata Rufa'i Sani Hanga, su ɗaura a kotu laifi. Mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga shi ya kai ƙara kotu, da bai kai ƙara kotu ba, kotu ba zai taɓa yiwuwa ta biyo gidan rediyo ko ta biyo kan hanya ta ce abin nan da ake yi kar a sake yi, dole sai an kai mata ƙara za ta ce kar a sake. Shi yasa talakan Kano ta Tsakiya ya fahimci Sanata Abdulsalam Abdulkarim A Zaura shi yake ƙaunar mu, kuma shi yake tare da mu, shi yake ƙoƙarin duk yacce za a samu sa'ida na rayuwa. Idan ya ga talaka yana huta a can gurin, ya ƙara bashi damar da zai ci gaba da hutawa. Amma Sanata Rufa'i Sani Hanga idan ya ga talaka a can gurin yana huta, shi yake ƙoƙarin ya daƙile wannan hanyar dan ya samu inda talakan Najeriya ko talakan Kano ta Tsakiya zai samu ya zamanta yana kuka. Kuma muna kira ga mutanen Sanata Rufa'i Sani Hanga, idan an zo ana kalubalantar ka akan baka yi aiki ba, idan aka ga kana kama mutum, ya tabbata aiki kenan baka yin sa kuma ba za ka yi ba, kuma ya tabbata mutane kuɗin su da yake hannunku, asusunsu da suka zaɓe ka, ba za ka iya aiwatar da wannan damar da suka baka ba.
Amma ya za ka yi da mutanen kuma da suke zuwa suke godiya da irin abubuwan alkhairi da ya samar musu a gurare daban-daban?
Ai hujjar mu yanzu gashi Sanata Rufa'i Sani Hanga ya kama Dahir Ahmad Mai Hudadu, ya sa an kama Injiniya Kabuga. To ni ma ina cikin tarkonsu, amma ni Allah ne bai ba su dama ba.
Abdullahi Muhammad Rinji na rufe bakinsa, Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga ya shigo da godiya ga AA Zaura bisa rawar da ya taka wajen fito da shi daga ɗaurin da ya ce mabiya siyasar Sanata Hangan suka yi masa.
Ina gode wa mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa yadda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa sakamakon gidan Sanata Rufa'i Hanga da yaransa na siyasa suka kama ni. Abubuwan da mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya min, ina matuƙar godiya. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewar ban wulaƙanta ba. Ina masa godiya a madadina da iyalina. Sannan ina gode wa mai magana da yawunsa, mai girma Malam Dahiru Ahmad Mai Huddadu, ya tsaya tsayin daka wajen ganin shi ma ya tabbatar da cewar ba a yi min wani abu wanda ya zo ya saba ka'ida ba. Ina godewa mai girma tsohon darakta na kamfen din mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, Honorable Ado Zaura, shi ma ina masa godiya. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan abin da mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya min, shi ya tabbatar min da cewar mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura dan siyasa ne. Gashi dai ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, amma a haka a irin kiraye-kiraye da yake ji ina yi, ya tabbatar da cewar duk abubuwan da nake ina yi ne fa ba don komai ba, domin yadda za a samu talaka ya fita daga irin cikin kangin da yake ciki.
Injiniya Hussein Aliyu na wannan batu ne a daidai lokacin da rigimar siyasar cikin gida a jam'iyyar PDP ke ci gaba da ruruwa, har ma muka jiyo SA Aminu Gurgu Mai Fulo na miƙa martanin wani sako da ya ce ya samu daga wasu 'yan siyasa a nan Kano.
Mun samu sako ta hannun da Baffa Bichi, ta hannun Ibrahim Ma'azzam, sakataren gwamnati, zargin muke kan cewar Malam Ibrahim Shekarau bai taɓa cin zaɓe a jihar Kano ba, sai dai ya tsaya ƙarƙashin ƙungiyoyi. Malam ya gode Allah ya tsaya ƙarƙashin ƙungiyar addini. Amma Dr. Baffa Bichi, duk da muna girmama ka domin kana ganin girman malam, ka tambayi jagoran ka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kan cewar garin alfaharinsa da gadararsa yawa Allah isgilanci kan cewar idan zaɓe daɗi ne ya zo ya tsaya gwamna a jihar Kano. Ya kuma zo ya tsaya ya kafa tarihin da ba wani mahaluki da ya taɓa kafawa, domin malam bai da 50,000 ya kafa gwamnati sau biyu a jihar Kano. Ga Raji, ga Obasanjo, Allah ya fatali da buƙatar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sa malam. Saboda haka Ibrahim Ma'azzam, zargin da ake kan cewa an fitar da kuɗi a ofishin ɗanti ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna domin a kare muhibbarsa a gidajen rediyo, Ibrahim Ma'azzam yana cikin wanda ya amfana da naira miliyan 5. Amma zargin da ake na kusa da ɗanti, ba inda suka zuba asara irin wajen Ibrahim Ma'azzam, domin shine ko yawon baccinsa saboda bala'in rowa, in ji yan kwankwasiyar cewa ba zai iya zubarwa wani ya gani ba, balle baka kuɗin mota.
SA Aminu Gurgu Mai Fulo kenan daga PDP tsagin gidan Malam Ibrahim Shekarau. Da wannan kuma bari mu karkare shirin da ɗaukar kalaman Comrade Alhassan Haruna, shugaban ƙungiyar matasan Kano Advocacy Organization, wanda yake bayyana irin nasarorin da ƙungiyar ta samu.
A ci gaba da kawo ayyukan da ƙungiyar matasan Kano ta zarta a jihar Kano, a kwanan baya akwai korafin da muka tura Inspector General na 'yan sanda akan waɗansu matasan mu guda biyu da aka kashe a Sharaɗa ta Kano Municipal, wanda ni da shugabanni da masu unguwanni muka kaiwa iyayen ziyara kuma muka yi musu gaisuwa. Sannan ƙungiya ta haɗa su da Human Rights Lawyers ƙarƙashin Barista Ahmed Musa, wanda suka shigar da ƙara kotu, kuma kotu ta yanke cewa a biya iyayen naira miliyan 10 10. Daga wannan muka rubuta takarda zuwa Ga tsohon kwamishinan 'yan sanda, wato DIG Habu A Sani Kalamu Wahid, mutumin kirki, a kan neman a yi gyara a wani ɓangaren 'yan sanda na antidaba, wanda alhamdulillahi dukkan abin da muka buƙata sai da ya zartar da su. A mun rubuta a tsohuwar gwamnati takarda akan Kano Citizen Joint Security Network, wato wani tsari ne na tsaro wanda zai iya kawo wannan jiha tamu ci gaba a ɓangaren tsaro, wanda alhamdulillahi an haɗa mu da Directorate of Special Service ta Government House, wanda mun zauna da su kuma mun rubuta musu takarda. Insha Allah wannan magana za mu ƙara taso da ita saboda muhimmancin ta ga al'ummar jihar.
Comrade Alasan Haruna Ɗan Batta kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan su da nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.